Sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ausini ya Rasulullah, kai mun wasiya, kai mun nasiha." Qala la taghdab. Sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce karkai fushi, la taghdab, karkai fushi. Faradda miraran, sai ya maimaita masa, kai mun wasiya, sai ce karkai fushi. Ya sake cewa ce karkai fushi, la taghdab, karkai fushi. To ina hikimar wannan kalma ƙwaya ɗaya mai harafai guda huɗu, me take nufi, ko shida? La taghdab, taghdab harafi huɗu, la harafi huɗu, ga huɗu ga biyu kenan. La annafiya tana kore fushin, shi ko fushin abu huɗu ne shi, ko harafai da huɗu. To wannan kalmar da yake sallallahu alaihi wasallam an bashi a matsayin jawami'ul kalmi, zai faɗi magana ba ɗaya ta sai a cikin littattafin duniya da ita, sai da hikimomi da ke ciki. Ashe duk wani abu da ya faru a duniya na saɓani, na yaƙi, na faɗa, na zub da jini, na sata, na zina, na luwaɗi, na tare hanya, na bandas ɗin, na koma me ya kawo shi? Rashin haƙuri. Da an yi haƙuri ba za a yi shi ba. Haka ne ba haka ba? Haka ne. In an yi haƙuri akan duk wani abu da zai kawo ɓarna, sai aka yi haƙuri aka ciji, to sai ga Allah tabaraka ta'ala an sa an samu kuɗi. Amma ana bin son zuciya, sai Iblis kuma ya zo ya wa mutum tsinke, kamar kai a ci da kai kaza, kamar kai a miki kaza. Yanzu me yake kawo rigimar da ake ciki a duniya tsakanin Rasha da wa Ukraine? Haƙuri ko rashin haƙuri? Rashin haƙurin ya haifar da alkhairi ko bai haifar ba? Ya haifar da alkhairi akan kansa, ya haifar da alkhairi. Mutane nawa yanzu suka mutu tsakanin Rasha da Ukraine? Mutane nawa ne suka galabaita a duniya? Har wannan faɗan na Ukraine da Rasha ya zo har Kano, har Najeriya. Ya aka yi zo Kano ya lafi a ce fulawa ta tashi, yanzu ba masu biredi sun ci za su yi yaji aiki ko za su ƙara kuɗi. Sai da mai an ce fulawa daga ina ka Ukraine, daga Rasha, to ana faɗa babu. Burbushin yaƙin ya zo ko bai zo ba? To tun da ya zo har Kano, har Najeriya, ya shigo gidan kowa, duk wanda ke mu'amala da fulawa, mai cin gurasa, mai cin taliya, mai cin kaza, wannan burbushin yaƙi ya shiga gidansa domin an ƙara masa farashin. Haka ne kuma haka ne? Wata ta kotu da tallaci shi wannan da zai zama min khasa. Da haka mutum ya ji tsoron jawo fitina a kan kansa, sai in ta tashi sauka ba shi kaɗai za ta mamaye ba. Mu muna kwanci a nan musamman ina ni ban sai da ma Ukraine take ba, ba sai da Rasha take ba, amma ga musifar biredi ta zo ta shafe mu, ko ni ban ci ba yara za su ci. To ba su na sani.
Ai magana jari ba na muka yi ba ya magana.
Shi ne kare eh, yayi ba da kunke ba da ke.
Ne magana ba Ita ce.
Eh, ne ko kuke. To gani.
Tana jari.
To haka al'amura suke tafiya. Sai da nan to Allah mai tausasa kawo mu, mu taimaka ko mu yarda mu siffanti da wannan siffa ta haƙuri, mu guji siffar fushi. Allah ka ne. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ina san karatu na muku zai je babu kuwa. Sauran hadisi guda biyu ko kuma ko zai mu je na hadisi na gaba mai namba 1401. Wa an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata, wa idza zabahtum fa ahsinu zabahata, wal yuhidda ahadukum shafratuhu wal yurayhi zabihatahu. Rawahu Muslim. Yace wannan hadisi shi ma ina magana ne akan kyautatawa da tausasawa, ba ma ga ɗan adam ba, har ga dabba. Haka dabba shi ne ana ganin kamar bai da baki, bai da abin nan, a iya wulakantar da shi, ko jaki a tura maka kaya a yi maka kaza, ko dabba wacce ta halatta a ci kamar akuya, zakara, maye da duka da tsuntsaye da wanda duk suna halatta a ci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yanka su a kyautata musu. Yace an karɓa daga Abin Yara Shaddad bin Aus, Allah kare da shi, ya ce ya karɓa daga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya ku bayin Allah, ku sani, inna Allah tabbata Allah tabaraka ta'ala kataba al-insana ala kulli shay. Allah ya kyauta, ya rubuta, ya hukunta akan komai in za a yi, a yi me, a yi abin da ke kira, wato a yi abin da ke kira kyautatawa akan koma ne, a yi kyautatawa akan koma ne. Idan za ku yi yanka, in za ku yi yanka fasin abu bai za ka tattun fasin, in za ku kisa wani ya sami abin nan, wani ya sami kuskure ya kashe wani, za a kashe shi. To in an zo kashe shi, a kyautata kisan nasa, ka ai masa yadda za a ce ai masa wulaƙanci. Kada ai haka, kada ai haka. Shari'a ta nuna in ma za a yi addini dai makan ko za a sani kan abin ta hanya mai kyautata, tausasawa. In ma ya so, in za a bashi ruwa ko ina buƙatar wani abu da zai ci, a bashi, sannan kuma ya faɗi nasihohin da zai, sannan kuma a ce to za a kaddamar da shi saboda ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga wanda yi abu kaza. Sai da ka samu kanka ɗaya daga cikin wanda ya karatu sadaka na hukuncin Allah zai hau kanka. Sannan kuma kafin ya ce kwabo fit, haunawa sun ɗauke hannun, sun ɗauke ka. Duk wanda ya je Makka, in ya je wajen Tan'im, yanzu a wajen Tan'im ake tsare kan mutane. Idan ka je, wallahi sai ke mamaki yadda ka san gangan kan mutum.
Eh?
Ina masu wasa da wuka, masu sai da nuna tauri in ana tallan tauri, masu tallan gayu da waye ɗin nan, masu yi wasu dole nan shayin ba nuna a kasuwa, sai a samu rake mai abin nan, sai a samu wuka ko sai a yi fit a nuna musu wato mai kai bici ko, to sai a su dinga kingarawa a kona a nuna ma wai an ci taunan dan kai ma a yawo a yau da ka siya ga ta nan wannan kaza ka.
Akwai da zuwa. Kai.
To inda ka ga wannan yanke kan raken pat, wala Hausawa ne suka fit, sai ka kan mutum yana da ta tare da mota ai mana kama saka cikin a kiyas a wanke na kafin ka ce ko an wanke an ɗauke yankin ya sha wahala ta ma ka fara ana kikarawa, ana kikarawa abin ko da ya saukar da kan sai a dan taba shi haka da sai haka ina haka na kafin ka ci kwamfutar an yanke ka, wallahi sai ka ɗauka gangan ne, kamar ba gaske ba, kamar ba kashi ba jijiya ba ma ba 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 arziki an kyautata ke. Hakan nan in za a yanka rago ne, saniya, duk abin da za a yanka, kaza ne, to a wasa wukar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wasa, a wasa dan a sauƙaƙa wa shi wannan dabbar wajen fitar rai, dan da nan ya mutu. Haka ake so. Amma sai ga wani ya zo da wuƙa ta gagara, ana ta ƙiƙarawa, kaga dabba tana ta abin nan kuma an gallaza masa. Eh, na ta ƙuri ana nuna. Wani kuma dan mugunta sai yanka fit har sai ya yanke kan.
Ya
A wannan shi ma ya ci mutuncin dabba ko ya ci mutuncin abin da aka yanka na ragon ko na kaza ko da kaza. Ba a yi komai dai a yi shi da shiga ta nema, haka ake so. To dan haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta kyautata akan komai. In za ku kisa, ku kyautata kisa, wai za ku yanka, ku kyautata abin, ku kyautata shi abin yankan, ku kyautata yankan naku domin a samu ɗaya wani hidda a hannun wasu haka a samu wanda zai yanka ɗaya daga cikin ku ya wasa wanda zai wanka zai yanka, ya wasa wuka, ya wasa wuka kai tsaye da ya ɗora ya ce bismillah ɗin nan kawai daga ya wuce jijiyoyin da jini za su tabbatar da rayuwa a ta tafiyar da ita babu dan a hutar da shi abin da za a yanka ko dan a hutar da shi abin da za a kashe din. Rawa Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na gaba mai namba 1402. Wani sai da Aisha radiyallahu anha qalat ma khayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni qattun illa akhadha aysarahuma ma lam yakun isman, fa in kana isman kana ab'ada an-nas minhu. Wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in qattun illa an tuntahaka hurmatullahi yantaqimu lillahi ta'ala. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi shi kuma ya ce an karɓo shi ne daga sai da Aisha wa mu'mina, Allah ya kare da ita, tace ma khayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba taba ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kila da miji Allah subhanahu tabbata a gare shi zabi ba baina amrayni, a tsakanin al'amura biyu.
Ga abu ɗaya ya rasu da abu biyu ya rasu da ka zaɓa. To illa akadu ba taɓa haka ba, illa akaza aisarahu ma, sai ya ɗauki mafi sauƙi, mai tausasa ba ya ɗaukar gallazawa, sallallahu alaihi wasallam. Ma lam yakun isman, middin dai ba zunubi ba ne wannan, in an ba shi ba yayi. Fa in kana isman, idan zunubi ne, kana abadan nasu min, to shi ya zama to shi ne abadun nasu ne, mafi nisan, mafi gujewar mutane daga wannan. In a ce akwai wani bai so ya zunubi ko ya abu na laifi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi nisantar wannan abin. Wa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukar fansa li nafsi akan kansa ba, fi shay'in qattu, a cikin ko menene. Kuna kallo a karatun mu na jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam an fasa mai idan sa, an fasa fuskar sa ko da jini, an bata, an yi kaza, an zuba mu mugunya haihuwar dabbobi, an makaza, an hana shi sallah ko duk an masa wannan. Amma me yake cewa? Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri jama'an nan tawa, har yanzu ba su gano cewa ni fa annabin gaske ba, sun ɗauka gangan ne. Eh, to kai a doke ka, a zo maka, a balla maka wannan abu, zo maka, a kore ka, a saka maka takunkumin tattali, kare tattali na arziki, sannan kuma kai wa mutane addu'a. Kai banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa zai wannan? Ko ma da kai za ka yi? Ba za ka yi ba. Sai kai bi sai kai. To amma kaga a karatun mu na jiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa, ya buɗe magarin Makka, yaƙin Allah ya nuna masa, ya faɗa masa, ya ce la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina rusukum wa muqassirin la takhafu. Kuma sai ga fata inna fatahna laka fata mubina. Haka ta tabbata ko ta tabbata ba? Da ya zo me ya ce da su? In kai ne ya zaka yi dan Allah? Mutanen suka kore ka daga garinka, suka balla maka kaza, suka yi maka kaza, suka yi maka kaza, suka yi maka kaza, duk dai wannan takura da annabi aka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya zo, maimakon ya ɗauki fansa ya ce ya rama, ya gayya, ya kaza, sai ya ce to yanzu ma za ka nuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Sai ya ce qalu khairan, ya ce ba abin da muke zato da gare ka ya Rasulullah sai dai alkhairi, domin kai babba ne, dan babban manya, babba ne kai dan manyan mutane. Sai ce to tun da haka ne, hakan lamarin yake, ma'abocin falala ne da shi da baiwa da ƙauna da rahama. Izhabu fa antum talaqa, izhabu antum talaqa, ku je an yanta ku. Kuma ko ya tafiyarsa, ko ɗan kaza ba kashe ba, ko allura ba suka ba, aka cinye ina garin Makka, aka buɗe ta. Allah ya buɗe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin, a haukan